Sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lalle mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha namu na Salinga Pi Network da kuma Salinga TV. Alal hakika abubuwa suna ta faruwa dangane da ci gaba da ake samu a harkan ainihin mining, walau na Pi ne ko kuma na ko Satoshi. Idan mutum yana bibiyan ainihin groups groups mabambanta akan wannan harka, zai ta jin abubuwa suna ta ainihin faruwa dangane da ainihin jira da ake yi da ainihin makamantansu. Kuma dole da za mu jinjira ma ainihin zaratan matasa masu ƙoƙarin binciko mana ababe da ke faruwa a duniyar mining, kuma su zo su ainihin yi mana bayani dalla-dalla wanda ainihin zai gamsar da mu kuma ya ainihin kwantar mana da hankali. Sai dai a tashin farko ya kamata mu miƙa saƙon, za mu iya cewa saƙon menene ake ce mishi idan mutum wani abu na ibtila'i ya faru da shi, kamar da ya faru da ainihin ɗaya daga cikin shugabanninmu, wato jagora Dr. Sani, inda ainihin ofis ɗinsu na Pipro Arewa, Allah ya jarabci wannan ofis ɗin da ainihin kama wuta, wato ma'ana gobara kenan. Kamar yadda labarin ya zo mana cewa ofishin wata mata ce ta kusa da su ya kama da wuta. To cikin ramin Ubangiji, kafin 'yan kwana-kwana su zo, shi ma ofis ɗin nasu, kamar yadda masu kallo suke gani, shi ma ya ci wuta. Da wannan kuma za mu jinjina ma ainihin zaratan al'umma ko miners, yadda aka haɗa kai ba tare da shi Dr. Sani ma ya sani ba, aka ce za a yi contributing domin ainihin well, I don't know how to put it, amma dai an yi ne ba tare da sanin shi ba, ya dai gani ne kawai dai a social media, kamar wa'anda suka kirkiro da wannan cewa suka nemo account number ɗansa, suka sa cewa kowa a cikin ainihin mutanenmu da suke ainihin mining ya ba da abin da Allah ya hore mishi. Kuma alhamdulillahi, gaskiyar magana wannan ya nuna cewa ko miners akwai haɗin kai ƙwarai da gaske, domin ana ta ƙoƙarin ainihin taimakawa ba tare da shi ne ya ce a taimaka mishi. Wato wannan wani abu ne wanda yake ya nuna cewa akwai haɗin kai ƙwarai da gaske. Na so mu zanta da wa'yansu daga cikinku domin mu tattauna irin ababe da ake ta ɗan samu na saɓanin information, wato bayanai dangane da cewa yau an ga an yi listing ɗin shi Pi akan wa'yansu exchanges da ainihin makamantansu. Wato masu kallo, dangane da irin abubuwa da ke ta faruwa na misinformation da ainihin makamantansu, za ku ji bayanai suna ta fitowa daga ainihin group daban-daban na WhatsApp na miners da ainihin sauransu. Hakan ya sa muka kira chairman na Pi Pioneers ne na Pi Network na jihar Kano, wato Dangaya, wanda ke kowa daga ya san shi gurin ba da ainihin gudunmawa. Domin ji me zai ce mana dangane da wannan irin bayanai da suke fitowa ainihin daban-daban daga bakin ainihin shugabanni. Chairman, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Dangane da batutuka da yake ta fitowa daga bakin ainihin shugabanni na ainihin Pi na Pi Network da kowane group, zaka ji opinion ɗinsu ya dan bambanta. Wayansu su ce ai an yi listing, wasu su ce ba a yi ba, kaza kaza da makamantansu. Har wannan ya fara kawo rudani tsakanin members a ainihin ko miners. Me zaka ce dangane da wannan?
To, alhamdulillah, ni ma tun da wannan al'amari ya faru, ban yi voice a kansa ba. Saboda ni ma kaina ya dan sani a cikin rudani.
To, kai ma kanka?
Eh, for the first time ba.
Na'am.
Na kasa gane shin Pi ɗin da yake hannunmu ne ko wani Pi ne daban aka kirkira.
Na'am.
So daga baya al'umma suka yi ta bayanai dai, har na fara gamsuwa cewa eh, namu ne na hannunmu.
To.
To amma kuma daga baya bayan na nutsu, na yi wasu ɗan nazarce nazarce, sai na gane cewa akwai makirci a cikin harkar.
Na'am.
An yi wannan abu ne don a ɓata wannan tafiya, don a rusa ta. Saboda idan wannan abu ya cimma gaci ga abin da ake so, To bankuna da exchanges za su zama 'yan kallo ne a harkar crypto.
Na'am.
Saboda Pi Network zai zo yana serving ɗin mutane ne a matsayin kuɗin da za a yi amfani da shi kamar yadda ake amfani da kuɗin takarda. To kaga baka buƙata dama dan me za ka yi abu shi ma kuma gashi yana da sirri kamar yadda sauran coin coin suke da sirri misali.
Haka.
To da haka za a zo exchanger tun da baya kanta, kaga in ka siya ma duk abin da kake buƙata ka yi da wancan, misali ka je ka zuba kuɗin ka akan Bitcoin misali. In kana son ya amfani da shi, dole sai ka canza shi ya zama kuɗin takarda.
Haka.
To kaga akwai wata mushakka. Da ka yanzu ga wani abu an sauƙaƙe maka wanda zaka je kai peer to peer, kamar yadda dama wannan shine manufar ƙirƙirar project ɗin. Da ka je zaka ba da abin, za a baka abin da kake buƙata, kaga baka buƙata sai ka ga shi wani guri kai masa wahala.
Sosai.
Gurin ma da baka da garantin tsayuwarsa a wani standard price da zai iya faɗuwa ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Wannan ita ce manufar da ta sa aka ƙirƙiri project ɗin, ba dan ya zama kawai mai liquidity ba. To sai muka kusan kuma an listening nashi a cikin exchanges ɗaya, biyu, uku, huɗu, abu kamar wasa dai har tafi wajen guda 10 ko abin da ya kama da haka.
Haka.
So ni a ɓangare na tuni tun da party party ne da ba kowa da belief shi ni belief na gaskiya wannan Pi ɗin da yake exchange ba wanda muka yi mining ba.
To amma ga logo ɗinsu ɗaya, ga komi nasu ɗaya, wayancan ba za su yi kai ƙara ba su ce wasu sun musu satan fasaha?
Eh, wannan zai iya yiwuwa su ɗau legal action su kai ƙara ko kuma su ki kaiwa ƙara. Idan sun kai ƙara suna da dama, kuma kaiwa ƙara zai iya ɓata musu lokaci.
Na'am.
Idan ba su kai ƙara ba, suka gamsar da mutanen da suke ƙarƙashin su, suka mai da hankali suka ci gaba da mining ɗinsu, to wannan ma ba zai cutar da project ɗin ba, saboda wancan dama ƙarshen alewa ƙasa ƙarya ce aka ƙirƙira dama saboda aga cewa an dakushe musu kaifin project ɗin nasu.
Haka.
Kuma duk wanda kaga yana farin ciki da wannan abu, ko na farko Pioneer ɗin ya kuskure wani manufar Pi Network da aka ƙirƙira, ko kuma na biyu wanda dama suna jin haushin project ɗin, suna ganin ya zo da sabon tsarin da su ba za su yi masa ɗiban karan mahaukaciya ba, ba za a mai da shi coins na 'yan jari hujja ba. Yau wa'annan su ne.
Amma ciyaman, wayansu kuma suna ganin kaman wannan abun ma an dan ware Afirka ne, saboda muna gani a social media da kuma wayansu gurare wanda yake tabbatattun labarai ne sun nuna wayansu suna nan suna ci gaba da harkokinsu da kasuwancinsu da Pi. Me yasa yanzu abun bai kankama a nan Afirka ba?
Afirka ka san mu abin da muka iya dama ba kirkirar opportunity wa kanmu da kanmu.
Ko za ka dan daga muryarka, ban ji me kace ba.
Shi ne ce Afirka dama ka san mu ba mu cika wa kanmu creating opportunity ba.
Na'am.
Mun fi so sai wasu sun kawo wani abu, sannan mu kuma sai mu shiga sai a yi da mu. Gashi nan abubuwa muna da masu ilimi na ɓangaren kere-kere, muna da masu ilimi a ɓangaren abubuwa da dama. To amma ba za ka ga mu namu ya yi innovating wani abu sabo ba.
Haka.
Kuma mutanen mu sun karɓa 100% ba, za ka ji ana ta sukansa ne, ana cewa ba shi da quality, ko da yana da quality kai wani ko da ya gwada ya ji daɗi, dan kar ya ɗaukaka wannan zai ta kushe al'amarin ne har mutane su ji ba sa so. An gwammace shi wannan ɗin nakun da a ɗauke shi a kai shi America ya dinga ba su idea shi, suna sarrafa abu kuma suna kawo muku kuna siya.
Ciyama, a ƙarshe saboda yanayin lokaci, me zaka ce ga ainihin mabiya ko miners akan wannan batutuka da yake faruwa?
Yawwa, ni da ko mine a Pi Network miners ne. Pi Network miners ne, ina ba su shawara su kwantar da hankalinsu. Tunda muke da kotun ba su taɓa mana ƙarya ba, kuma irin wannan al'amari din bai taɓa zuwa mun kama su da wani abu na cin amana ba. Da haka a yanda muka yarda da su a baya, yanzu ma mu yarda da su. Sun gaya mana har sau uku cewa ba su da hannu, kuma ba su sanya ba su da hannu, ba su da hannu, ba su suka ce ai listening nashi ba. Kuma sun gaya mana cewa network ɗinsu babu wanda ya isa ya ratsa musu shi a yanzu. Impossible ma suka saka a update ɗin da ke kan application. Impossible ne a yi listening nashi, kuma impossible ne wani external connectivity ya shiga. Idan kuma akwai wanda yake so ga
Ina jin ka, a ƙarshe kana magana sai na to ɗin ya ɗan ɗauke, ina jin ka.
Yawa, a ƙarshe ina ba su shawara da ko mutane su faɗaɗa nazarin su da binciken su akan wannan al'amari. Tabbas abin akwai rudani, logo ne, suna ne, to amma hakan ba shi ne tabbatar da gaskiyar abin ba. Kamar yadda na faɗa da farko, wannan abu ne na makirci. Hujja ta kuma ta farko ita ce dukkanin mu mun sani babu inda Pi Network yake shiga a yanzu. Hatta wallet ɗin da ba a yi wa KYC ba, kai saka tura mata Pi ba. Ballantana kuma akai Pi cikin wata exchange. Sannan magana ta biyu, wannan exchanges ɗin duka ba su sa total supply ba, sannan ba su sa circulating supply ba. Wannan shi ma kuma wani abu ne abin dubawa a cikin kowace exchange idan ta dora coins.
Haka.
Sannan manya-manyan abubuwan da ake ba da misali, Binance ba ta dora ba. Binance tana daga cikin manya-manyan exchanges. Sannan coin market cap da ta dora shi a kanta a cikin wace list yake?
Sannan Satoshi app shi ma ba a gurin main coin ɗin da ya shiga kasuwa, cikakkiyar kasuwa ya ke ba. Sannan za ka je ka gan shi a cikin XC Exchange a dala 30 ko 20, in ka dawo Huobi sai ka gan shi a dala 200 da wani abu. Duka wannan yana nuna mana cewa wasu nambobi ne aka kirkira aka zuba musu liquidity. Sannan masu cewa Pi ya koma liquidity coin, su da kansu fa suke cewa fa saboda yawan total supply ɗin shi biliyan 100, babu liquidity da za a samu sa a duniya, babu wannan kuɗin. To kuma yau ina aka samu wannan kuɗin? Kuma yau sun gaskata kenan zai iya zama coin mai liquidity din. Sannan magana da ake IOU, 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 wannan ba kotun ne suka faɗa ba. Sannan kuma ba wata takarda aka gani a rubuce ga shi Pi Network sun yarjejeniya da wa'annan exchanges ɗin dama cewa sun yi wannan ka'idar ba. Babu. Sannan magana da ake na taushe, mu ba yara ba ne. Duk wanda zai zo ya magana ya kamata a ce yana da reference, ba da ka zai faɗa ba. Idan ka ce an yi wata yarjejeniya tsakanin wani mutum da wani mutum, to ba a buƙatar labari kawai, ana buƙatar ka ajiye wani written document cewa eh, gashi kotun sun sa hannu da su da wasu investors za su ari kuɗi a gurinsu. Sannan duk wanda zai gina wani project, tun lokacin da aka tashi project din, idan na zo a kuɗi gurin ka, sai mun yi ka'ida da kai cewa ba zan biya ka ba har sai na kai ga nasara akan abin da nake yi. To kuma in ka zo min da wani abu sabanin wannan ka'idar tamu, zan bijiran maka da yarjejeniyar mu, gashi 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 ga abin da ya faru tsakanina da kai.
Kila ko shekara aka ɗauka, to ba lokacin cin nasara ba, su ce maybe nan da 2001 ko 2002 za mu maida muku da.
Yau alhamdulillah, mu inda muke zargin su, ba su kama mana wata takarda ba, ba su ba mu wani website da muka je ma karanta waɗannan abubuwan da suke faɗa ba. Shi yasa muke jayayya da su. Inda za su ce mana wannan hasashen su ne, fahimtar su ne, to babu wanda zai jayayya da su. Amma suna yanke hanzarin kowa ne su ce haka aka yi, alhalin ba sa nan aka yi. Shi yasa kuma Ubangiji yake cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka tsaya akan abin da baka da hujja, kada ka ce an yi alhalin baka ga an yi ba, kada ka ce ka ji alhalin baka ji ba. So da ni da su babu wanda zai ce ya ga wata takarda a rubuce cewa Pi Network sun ci kuɗin investors, investors sun je sun tada musu da hankali, yanzu sun ba su kuɗin coin ɗin su, sun ba su coin na kuɗin su ne. To kuɗin coin ɗin su da suka ba su, a nawa nawa aka ba su? Price ɗin nawa nawa suka ba da coin ɗin? Sai mutum ya je ya nemo, sai ya kawo mana magani. To kaga duka waɗannan hujjojin babu wanda zai maka representing, sai dai ya baka labari na kanzan kurege. Labarin da zuciya suke ta gamsar mata da shi haka. Ba na raina fahimtar su, da haka su ma su fahimci maganganuna. Idan kuma akwai wanda yake so ya karyata ni, to sai ya kawo mana wata takarda rubutacciya ko ya kawo mana wani site inda za mu je mu shiga mu ga wannan abin da ya faɗa a rubuce. Tunda mun dai san shi ba kotun din ba ne ai. Ballantana ya ce a gabansa aka yi. Sannan bidiyo da yake yawo wanda za ka ga an yi clicking link ya kai ka cikin page ɗin Pi Network. Wannan ba abun mamaki ne, ni dan kwamfuta ne. Kuma duk wanda ya san harkar intanet ya san dan ka ɗauko account ɗin wani kai linkin ɗinsa da wata manhajar ka, a yi clicking direct ya kai ka gurin mutum. To wannan ba wani abu ne babba ba. Ba wani abu ne na koyo mu gani ba. Kamar yadda na gaya maka, makirci ne, sun bi duk yadda za su bi don su gamsar da mutane cewa wancan Pi ɗin ne don su samu kuɗi, kuma sun samu, saboda ganin yadda abin yake da soyuwa a gurin mutane ya ɗaukaka. Tunda a yanzu misalin da zan baka wa bana, da za ka je ka gani Pi Network tana da followers 2,100,000 a Twitter. Amma mutum ɗaya suke following. Da da gaske ne wannan exchanges ɗin akwai wannan ka'ida, to da sai mu ga Pi Network duka ta yi following din wannan exchanges ɗin. Sannan kuma ba su exchanges ɗin ne ya kamata mu ga in ka danna link ɗin zai kai ka cikin Pi Network official website ba. A'a, su Pi Network ne za mu ga a cikin app ɗinsu sun saka mana, in muka yi clicking ya kai mu cikin wannan page ɗin wannan exchanges ɗin. Haka ya kamata mu ga an yi. Me dalili na? Akwai coin da muke mining yanzu, Bitcoin Legend. Duk inda suka yi register coin ɗinsu, suka samu lasisi da amincewa, suka ɗora shi akai, in ka je cikin application ɗin a nan zaka gan shi, zaka yi clicking zai kai ka page su direct. Haka ni ba na zo ne wai na gamsar da kowa dole kowa sai ya yarda wai ba original Pi ba ne. A'a, man radiya falahu rida, wanda ya yarda ya yarda, wanda bai yarda ba mu je mun san lokaci zai yi proving din waye wrong kuma waye right, insha Allah.
To chairman, mun gode ƙwarai da wannan ƙoƙari naka, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, ni ma na gode.
To, masha Allah. Ciyaman ɗan gaya kenan, ciyaman na Pi na jihar Kano, inda yake ƙoƙarin wayar ma al'umma kai dangane da wannan abubuwa da yake shigowa na shubha tsakanin ainihin maganan Pi cewa an listening ɗin shi da kuma dai menene, lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar da haka, kamar da shi ma ciyaman ɗin ya faɗa. Muna fata za a ci gaba da subscribe ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana kuma sharing ɗin videos ɗinmu a ko ina domin a ilmanta da juna. Assalamu alaikum.
Network ne lalle babban zance, magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzan mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.